Kika auna kanki, yar uwa, kika ga matsayinki, in ke mai gaskiya ne, kin san masauninki, amma kika ga auna kanki, kika ga kanki ni ke azzalima ne, ke mai matuciya ne, ke mai cin haramu ne, ke kaza ne, ke mazinaciya ne, ke mai bace-bace ne, ke mai shige-shige ne, ke mai binne-binne ne, to she ki sauri ki komo zuwa ga Ubangijinki. Isa Allah ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu, ku yi sauri ku juyo zuwa ga Ubangijinku. Sa'annan bayan haka wa aslimu, ku sallama duniya, ku yi musulunci mai kyau. Wa aslimu, ku yi abin da Allah, ku sallama komi, ku mike kanku ku ba Allah. Ku mika kanku, ku tuba, ku kwanta, ku ce ma Allah, ga mu Allah, mun zo kofanka mun tuba. Allah na yi shi bi jahala, Allah na yi son rai ne, Allah gani na zo, Allah ya fe mini, Allah karɓi tubana. Allah ya ce min qabli an ya'tiyakum al'azab, kafin azaba ya zo muku, thumma la tunsarun, sa'annan kuma ba za ku samu wanda yake zai taimake ku ba. Duniya aka kama ka aka kulle, kana da masu belinka. In wani ya zo buga ka, bayan Allah ma sukan iya su taimake ka, ko ‘ya'yanka sukan iya su fito su sha maka fansa. Amma lahira Allah ya ce babu wani mai taimako. Thumma la tunsarun, ba za ku samu masu taimakon ku ba, babu kuma wanda ya isa ya taimake ku. Shi yasa lafiya na lafiyanki shine idan kika auna kanki kika ga kaman ina ne matsayina yake, nan ga na gaza nan, to sai ki gyara. Karya ne aikin ki yar uwa, yi ƙoƙari ki tuba, ki sallama, ki komo zuwa ga Allah, ki mike wuya ki ba Allah. Zina ne aikinki, yi kuka ki roki Allah, Allah Ubangiji ya baki mijin aure, ya yafe miki abin da kika yi na zina. Kina ɗakin mijinki kike zina, ɗakin mijinki kina zina da mazan mutane, ɗakin mijinki kike chatting chatting da mazan mutane, kike firan basa da mazan mutane. Tuba yar uwa tun da sauri. Yi ƙoƙari ki bari jawwalinki, yi ƙoƙari ki bari foninki ya zama ba abin da ke ciki she alkhairi. Tuba da sauri, ki ce ma Allah na tuba. Domin idon da kike kallo da shi nan ya yi magana gobe kiyama. Shi sa Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani sa mai girma har wa yau, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce inna samaa wal basara wal fu'adu kullun ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce kun gani, inna sama'a, ya ce ka kun ga majiyanku, wal basara da idanuwanku ga, wal fu'ad da zukatanku, kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Dukkan su Allah ya tambayi ku gobe kiyama abin da kuka duba da shi. Kai kaɗai kake ga kaman kai ke kallo, ke kaɗai kike ga kaman ke kike kallo, amma ko ba mala'ikun da Allah ya sa suke tare da ke, wallahi idonki ya zo ya ba da shaida, kunninki ya zo ya ba da shaida, zukata sun ba da shaida, Allah kuma ya tambaya, kuma sun faɗi abin da suka kalli da shi. Iyaye, mu komo mu gargaɗi 'ya'yanmu maza da mata, mu gargaɗi 'ya'yanmu budurai da samaruna, su ji tsoron Allah, su kiyaye wanga fitinan nan. Kuma gashi nan shine alkhairi kuma shine fitina. Alkhairi idan kana son shi, mu gaya musu za su shiga, su shiga alkhairi da shi. Yau zamani ya zo, ina repeat magana na kan ya ake kiran shi, wanga handset nan, wanga jawalin nan. Zamani ya zo za ka ga kaman gadara ma ne uwa ta sai ma yariya karama, ki ga yariya ba ta kai ko ina ba, yaro bai kai ko ina ba, an sai babban jawali an sa hannun shi. Watakila uma ke baki san ma me ke ciki ba, ma yaro ya fi ki sanin abin da ke kallo. Ke twice twice Shi kuwa ya san me yake duba ciki. Shi ya san ina yake shiga. Ke baki san A ba balle B, ballantana ki san ina za ki shiga. Amma su sun san ina suke shiga. Shi sa iyaye, wallahi ku anfusakum wa ahlikum nara. Haka Allah ya kiraye mu, ya ce ku kiyaye kanku da iyalinku ga barin wuta. Man kika ji, gaya ma 'ya'yanki su ji tsoron Allah, ka su doki wanga suna shiga inda bai dace ba. Wallahi wannan jawalin nan ya kawo fitina gidajen mutane. Mana kwana tana nashari, yariyanta, yaranta, namiji ko mace, suka san me suke yi dare cikin jawalin nan sai Allah. A yi fira har a samu sha'awa. Ta tube ta gwada mai, ya tube ya gwada mata. He jama'a, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu tsoraci Allah. Fitinun da ke tafiya cikin rayuwar duniya, wallahi mu ji tsoron shi. Da yawa sun fada cikin fitina ba don komi ba, saboda irin waɗannan laifuffukan da ake tafkawa, irin waɗannan rashin kunyan da ake ma Allah yayi yawa, ba masu faɗi, ba masu magana, kamar irin yadda Allah ya ma Banu Isra'ila, ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sun kasance ba su hana abin da Allah yake, an yi shuru, kowa na yin abin da ya ga dama, a fita sirara, a yi tafiya da wando kawai, a yi tafiya da kaza. Da aka yi shuru, ba ku ga ƙasashen falare iri yadda bala'i ke sauko musu ba. Mafi yawancinsu garin da fasadi ya yawa, sai ka ji an yi girgizan kasa, mutane sun mutu bila adad, wai ruwa ya zubo, mutane sun mutu bila adad, wai iska ya zo, mutane sun mutu bila adad, domin ana gadara da sabon Allah. To mu kuwa mu ji tsoron Allah iyaye, mu kwakwafi 'ya'yanmu, wallahi mu gaya musu su ji tsoron Allah, domin waɗanda Allah ya musu nan ba wai sunan ya kiso kawai ne mu ya ƙyale mu muna yi ba ne, a'a, ba tsoro mu Allah ke yi ya ƙyale mu ba. Ke sa faɗin mu da yin maganan mu shi ma ne ke taimakon mu. So da yawa iyaye mu yi ƙoƙari mu zama masu jin maganar Allah, wannan ma yana iya rage muna fushin Ubangiji. Mu samu masu gaya muna yana rage muna fushin Ubangiji. Shi sa Allah ya sa mu gane. Shi sa Allah yana gaya muna mu yi sauri mu juyo zuwa ga Ubangiji. Allah wai ku ji ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku mai renonku. Allah wai ku sauri wo, ku juyo wo, ku koma zuwa ga Ubangijinku wannan da yake mai renonku. Shi ke ba mu ci, shi ke ba mu sha, iskan nan ya geji daidai yadda zai muna, ranan ya buga mana yadda zai mana daidai, ba zai hallakar da mu ba. Mai ba mu abinci, mai ba mu lafiya, wanda ya muna komi ba mu iya mu ƙirga, la tu'sa wa la tu'addi, ba za mu iya mu kidaya ba nemomin Ubangiji da ya muna ba. Ubangiji wai ku juyo zuwa ga Ubangijinku, ku kuma mika wuya, ku ce Allah gashi nan mun mika wuya zuwa gare ka, mun yadda da magananka, mun bi ka, mun yi wanda kake so. Kamin before it's too late. Before it's too late. Ba shi lokacin da mutum mutuwa ya zo mai, ko ciwo ya zo mai, ko wani abu ya zo mai, hallaka dai ya tin riga ya zo mai tukunnan ba. A Allah wai kamin wannan rana ma ya kai mutum sallama. Shi sa yan uwayena, tunasarwa na da nake da shi shine hasibu anfusakum, ma auna kanki, sista auna kanki, yar uwa auna kanki, masoya na ku auna kanku, kowa ya auna kanshi ya ga kamar ina ne matsayin shi wurin Ubangijinmu Allah jalla wa Wai Umar bin Khattabu, yaddan Allah a gare shi, ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ya ce ku yi makanku hisabi gabanin a zo a yi muku hisabi. Ya ce wa zanuha qabla an tazawwanu, an tuzawwanu, ya ce kuma ku koma kuma ku auna ma'auninku kafin a zo a aje muku ma'auni. Shi sa auna kanki, yi ma kanki hisabi, ki auna kanki ki ga kamar in kika wayi gari da safe zuwa maraice, ki duba alkhairinki da kika yi da sharrin da kika yi, wanci ki yafi ke da kanki bidi scale ki dibiya. Wai fa inna ahwana alaikum fil hisabi gadan an tuhasabu. Yace abin da yafi muku sauƙi shine ku yi ma kanku hisabi kafin gobe a yi muku hisabi. Yi ma kanki hisabi yau kan gobe ke a yi miki hisabi. Idan ke da kanki za ki te ki je ki hau play kayanki an weigh, kuma kin san kilo da aka baki, kina tun san kaman ki auna ki ga kaman bari ki je ki gani, domin saboda kilon nan da za a doran nan, yaya kilon nan yake. Mutane suka taimaka, akwai kilon da ake bayarwa, shi sa kafin mutum ma a zo a ce za a kai aje a wayin nan, tun daki alhazai suka sa kayansu cikin bag, Allahu akbar, shi su kirawo mai wai, shi zo da wai abin gan awon nan, kilon nan cikin ɗakin su, shi ana wai, tumi shi ya fara ga nauyin ya ake kiran shi kayan shi ya yawa ya tun rage, in bai yawa ba ya kara kamin ya je kai inda za a je a yi mai wai. To me yasa mu ba za mu auna laifuffukanmu, mu auna alkhairunmu domin mu ga kamar wancike ne wanda yake yafi? Haka Sayyidina Umar yake ya ce mu yi kanmu hisabi kafin a mana hisabi, mu koma kuma mu auna kanmu kafin a auna mana, domin kiyama da awo za yi. Shi yasa Allah ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Allah ce faman saqulat mawazinuhu, wanda awon shi yayi me, yayi nauyi, alkhairin shi yayi nauyi, aikin kirkin shi yayi nauyi, to Allah ce yana cikin rabo gobe kiyama. Yace wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu ya'malun. Allah ce wanda kuma ya zo aka auna aikin kirkin shi ya yi sako-sako bai yi nauyi ba, mugun aikin shi ya yi nauyi, ya ce fa'ula'ika lazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suka yi hasaran kawunansu domin abin da suka aikata. Sura nan ya ce muna fa'amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu, Allah kiyaye, fa ummuhu hawiya. Allah ce fa amma man sakulat mawazinuhu, wanda aikin kirkinsa ya rinjaye mugun aikinsa da aka auna, Allah ya ce fa huwa fi aishatin radiya, yana cikin rayuwa yardadde, shine aljanna. Amma wa amma man khaffat mawazinu, wanda mugun aikinsa ya rinjaye mugun aikinsa, fa ummuhu hawiya, wasa ce hawiya. Allah ka kiyaye mu. Isa yan uwaye na, hasibu anfusakum, muna tuna ma junanmu, muna gaya ma kanmu, mu yi ma kanmu hisabi qabla an tuhasabu, kafin Allah ya zo yi mana hisabi. Ina ji nan ne na saya da zance na, yan uwaye na masu girma da kuke saulara na, Allah ya shirya da ni da ku duka. Allah ya dora mu kan hanya madaidaiciya. Allah Ubangiji ya kara wayar da mu, ya kara fadakar da mu. Allah ya fidda mu kan hanya da ba shi da kyau, ya dora mu kan hanya mai kyau. Waɗanda suke cikin irin waɗanda halayya da ba su da kyau na bace-bace, Na zage-zage, na gulme-gulme, na irin waɗannan halayen da ba su da kyau, zinace-zinace, shaye-shaye. Ya Allah, mu roke ka, ka shirye su, ka gyara su, ka dora su bisa kan daidai. Ubangijinmu Allah, mu roke ka, kaka bar mu da kanmu, kaka bar mu da dabaranmu, ka shiryar da mu da iyalanmu da mazajenmu, ‘ya'yanmu waɗanda ake fama da su, Allah ka shirye su, waɗanda ke kan shirya, Allah ka kara daidai.